Wuta ta mamaye birnin Ƙudus, wato Jerusalem, inda aka ga Yahudawan Isra'ila suna ƙone tutar ƙasarsu. Amma fa wannan ba wai faɗa ba ne da maƙiyan waje, wannan wani tawaye ne daga cikin gida yayin da Isra'ila ke murnar zagayowar shekara da kafa ta. Wasu gungun matasa masu kishin addinin Yahudanci sun fito kan tituna ba wai don nuna murna ba, sai don yin watsi da batun wanzuwar ƙasar baki ɗaya. Zanga-zangar ta gudana ne a Mea Shearim, ɗaya daga cikin unguwannin da suka fi kiyaye al'adun addini a Ƙudus, inda magoya bayan ƙungiyar nan mai yaƙi da ra'ayin Sahayoniyya suka yi tattaki a kan matsatstsun tituna, suna rera waƙoƙi tare da riƙe alluna masu ɗauke da zafafan saƙonni kamar "Yahudanci da Sahayoniyya sun sha bamban matuƙa, ƙasar Sahayoniyawa tana ƙalubalantar Allah, nuna ƙyama ga Sahayoniyya ba nuna ƙyama ga Yahudawa ba ne, kuma ƙasar Isra'ila ba ta wakiltar dukkan Yahudawan duniya." Taron jama'an da suka fito sun ta rera kalaman da mai makirfon ke faɗa a matsayin amshi, suna ƙara jaddada ƙin amincewarsu da Sahayoniyya, wata aƙida ta siyasa wacce ke fafutukar ganin an samarwa da Yahudawa ƙasa, wanda wannan ne ya kai ga kafa ƙasar Isra'ila a yaƙin Falastinu na asali. An ga yara riƙe da tutocin Falastinu, an yi rubutu a jikinsu da Larabci, Turanci da kuma Ibrananci, wato Hebrew, cewa Yahudawa ba Sahayoniyawa ba ne. Sannan ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali, yadda masu zanga-zangar suka dinga cinna wa tutar Isra'ila wuta, inda masu zanga-zangar suka tsaya a kusa suna kallo yayin da wutar ke cinye tutar ƙasar. Wani ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ya bayyana ƙasar a matsayin mai butulci ga addinin Yahudanci, inda ya ce tana yin barazana ga asalin addini da al'adu, tare da yin kira da a shawo kan wannan matsalar cikin gaggawa. Ga abin da yake cewa: "Muna nan bayan shekaru 78, shekaru na tawaye ga Allah da manufofinsa, inda aka kafa ƙasar Sahayoniyawa wacce ta zo don murƙushe duk wani abin da ya shafi Yahudanci da kuma Yahudawa. Sannan kuma suna tilastawa matasa yin aikin sojan mara amfani. Suna son asalin Yahudawa da kuma tufafinsu baki ɗaya ya ɓace, har ma ga duk wata alama ta Yahudawa. Abin da kawai suke so shine a ɗan samu wasu alamomi na Yahudawa a cikin tsarin Sahayoniyya. Don haka a yau muna sanarwa a nan da babban murya, bayan tsawon shekaru 78 masu wahala na tawaye, cewa a ranar zagayowar ranar da aka kafa wannan ƙasa, mun yi azumi, sannan mun yi tattaki a kan tituna sanye da tufafin makoki, kuma muna ci gaba da fata tare da yin addu'a ba ƙaƙƙautawa don ganin ruguza wannan ƙasa cikin gaggawa baki ɗaya." Wani wanda ya halarci taron ya ce al'ummarsa na ɗaukar kansu a matsayin ainihin Yahudawa na gaskiya, inda ya kafa hujja cewa addinance an haramta wa Yahudawa kafa ƙasa kafin zuwan Almasihu. Ga abin da yake faɗa: "Ku sanarwa da duniya baki ɗaya cewa mu ne Yahudawa, ainihin Yahudawan gaskiya, kuma addininmu bai amince mana mu kasance da wata ƙasa ba har sai lokacin da Almasihu ya zo. Kuma har zuwa wannan lokaci ba mu da wata ƙasa, an umarce mu mu kasance ƙarƙashin gudanarwar sauran ƙasashe a ƙarƙashin al'ummomi. Waɗannan shugabannin namu sam ba Yahudawa ba ne, sam ba Yahudawa ba ne, sun rikita duniya baki ɗaya, kawai suna yin shiga irin ta Yahudawa ne. Kawai suna yin shiga irin ta Yahudawa kamar a fina-finan Hollywood ne. Suna yin magana da yarenmu, kuma duniya baki ɗaya ta faɗa tarkonsu ta hanyar amincewa da su a matsayin su ne ainihin Yahudawan gaskiya. Amma a zahiri ba su ba ne Yahudawa. Mun maƙale a wannan wuri ba tare da wata dama ta barin nan ba. Amma bisa tsarin addininmu lallai dole ne mu bar wannan wuri, mu fita daga cikin Isra'ila." Abin da suke kira Isra'ila, ko ba haka ba? Kuma zan sanya albarka ga dukkan ƙasar da za ta ba mu damar zama 'yan ƙasarta. Saboda mu mutane ne da ba mu da wata ƙasa, ba mu da wani wuri a duniya sai wannan wurin. Kuma a shirye muke mu bar nan don kawai mu nuna wa duniya cewa mu ba su ba ne. Sannan duk wanda yake son ya san gaskiyar maganar da nake faɗa, ya kamata ya karanta littafin nan na Vayeelu Moshe, wanda Admor Mistma, babban malamin Satmar, ya rubuta. Ya rubuta littafi, ya kamata ku nemi fassarar shi zuwa Turanci, Faransanci, har ma da Jafananci, domin ku san gaskiya game da abin da ake kira da ƙasar Isra'ila. Wannan shine, ku yi haƙuri da waɗannan kalamai, sannan ku yi haƙuri da gemuna. Ban taɓa amfani da wannan kalmar ba, amma babu wata kyakkyawar kalma da zan yi amfani da ita illa in ce wannan shine gaskiyar.
Ga ƙungiyoyi irin su Neturei Karta, kafuwar ƙasar Isra'ila wanda ake gudanar da bikinta duk shekara a matsayin ranar 'yanci ta kai ga Isra'ilawa, ba sa kallonsa a matsayin wani 'yanci, sai dai a matsayin wani take haƙƙin addini. Sun yi imani da cewa mulkin Yahudawa bai kamata ya kasance ba har sai an samu sa hannun Ubangiji, kuma wannan ƙasa da ake kira da Isra'ila ta ci karo da ainihin karantarwar addininsu. Sannan suna kiran yankin da wani wuri da rikice-rikice da kuma rigingimun neman asali suka yi wa katutu. Wanda wannan zanga-zanga tana nuna wata rarrabuwar kawuna da ba kasafai aka saba gani ba. Wannan shi zai bayyana maka yadda ake takaddama a kan ƙasar Isra'ila, wanda hatta ma'anar ƙasa ana ci gaba da tafka muhawara mai zafi a kanta. A gefe guda kuma, yaƙin cacar baki yana ƙara ƙamari tsakanin manyan ƙasashen duniya, wato Iran da kuma Amurka. A kwanakin baya-bayan nan, shugaban Amurka Donald Trump ya yi iƙirarin cewa Iran ta amince da dakatar da hukuncin kisa da aka yanke wa mata masu zanga-zanga biyo bayan buƙatar da ya nema, inda ya bayyana hakan a matsayin labari mai daɗi matuƙa. Amma Iran ta ce wannan ikirari sam ba gaskiya ba ne, inda jami'an ƙasar suka dage cewa tun asali ma babu wani shiri na zartar da irin wannan hukuncin kisan. Kuma martanin Iran ɗin bai tsaya kawai akan musantawa ba. Sun yi wa shugaban Amurka Donald Trump tatas da izgili a idon duniya. Ofishin jakadancin Iran a Saudiya ya wallafa wani saƙo na gatse inda yake cewa Trump ya ceci rayuwar mutane takwas da basirar mutum-mutumi, wato AI, wanda wani hoto da ya biyo baya ya haɗa da hotunan wasu mata takwas da ofishin jakadancin ya ikirarin cewa za su kashe su. Amma daga baya suka ba da alamar cewa an ƙirƙiri hotunan ne da fasahar AI. Sakon nasu ya ce, gobe za a kashe wasu 'yan mata guda takwas a Iran. Ku roƙi Trump ya taimaka, mun gode wa ChatGPT. Wanda wannan ana ganin shi a matsayin wata caccaka kai tsaye kan abin da Iran ta kira labarin kanzon kurege da aka ƙirƙira. Sannan haka ma ofishin jakadancin Iran da ke Siliyo ya musanta ikirarin na Trump da wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, wanda ke cewa binciken gaskiya, huɗu daga cikin mata takwas ɗin da Trump ya ce za a rataye su jiya, an riga an sako su tsawon makonnin da suka gabata. Sauran kuma ba hukuncin kisa suke fuskanta ba, suna tsare suna jiran shari'a kan laifukan da hukuncinsu gidan yari ne ba kisa ba. Haka kuma Trump ɗin ya yi ƙarya akan wasu hukunce-hukuncen kisa 800 a Iran a watannin da suka gabata. A taƙaice dai, Trump wani makwaɗaicin yaƙi ne da ke faɗuwa, maƙaryaci kuma babban mahaukaci. Sashen shari'a na Iran ya bayyana ikirarin a matsayin karkatar da hankali. Kamfanin dillancin labarai na sashen shari'a na Iran mai suna Mizan ya rawaito wani rahoto ɗauke da wata sanarwa da ke cewa rasa taɓuka komai da Trump ya yi a fagen yaƙi ya jefa shi cikin ƙirƙirar nasarorin ƙarya ta hanyar labaran ƙanzon kurege. Wata sanarwa daga shafin intanet na Mizan wadda hukumar shari'a ta wallafa ya ce labaran ƙarya sun sake jefa Trump cikin duhu na gaske. Fadar White House ta goyi bayan ikirarin Trump. Sakatariyar yada labarai Karoline Leavitt a wata hira da gidan talabijin na Fox News ta ce, Shugaba Trump ne kaɗai zai iya ceto rayuwar waɗannan kyawawan matan na Iran guda takwas. Za a ƙyale su da rayukansu wanda da ake shirin raba su da shi. Wanda wasu masu fashin baki ke gargaɗin cewa abin da muke gani a yanzu ya wuce kawai rashin jituwa. Yaƙi ne na kafa hujja da labarai inda siyasa, kafafen yaɗa labarai har ma da fasahar AI ke gamo da juna. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.